Assalamu alaiki. Ya Ubangiji Allah wutiri, Rabbi na roƙe ka, Al'azizu karai mun katari, da yawan baiwarka, ya ba wanda ya zarrama a cikin bayinka, mai cika da girman alkadari. Shugaba a ran yau ashari, wanda sai da shi fa kake uzuri, mai bin kai laika, mai guda biyar ɗin nan da kace ya fito ta cikinka. Kai salatu mai girgiza bayi su fahimci isarsa, mai ɗimauta ruhi har da jiki su nutse a cikinsa, wanda bai da farko a faruwa, to bale ƙarshen sa, sa salati ya sadar da ni. Hallarar da ka ɓoyar da gwani. Na yi gudun da ba mai riske ni, duba tsantsar nacin mai zuwa da ya zo ya tar da ni, gani doki gabanka. Ya Fatima Ummu Shurafa, assalamu alaiki. Ni fa Shehu Ahmad Tijjani, da'irar ka na tare, jiyali da baban Asma'u, mu da ku muka more, bayi Barhama Gausil A'azam. A faɗe ka ta ƙare ya fito yi ku kai mun madadi. Wanga lamuni ku ne sanadi. Ya ba da gire babbar halara, shehana Gibrima, dan Allah sa hannunka da goni, ka aza ni gabanka. Bari na waiwayo in gaida uba, wanda Rabbu ya bamu, bakunan salati mamina, na yi babban kamu, duk wuya a bar ni cikin tafiyarka, ni a nan aka san mu, inda madara mi zan yi da kunu. Da'irar ka ni nan ne na ginu. Tumola ya yi taimun madadi, duk wuya zan ɗauka, ai ta baiwa ruhi na caji, da sun manzonka. Sallama ga hasken alfijiri, ko ina ka leƙa, kuma duhu da ka zo zai waye, bayyanar kadarinka, kaga yau gobe da motsinka, jibuna kwaɗayinka ya ihaɗatun nuru muɗalsam. Ya madinatul kanzil a'azam. Da'irar zuwan ulul akaram, gaisuwa gare ka, mamba'ul asrarul lahi, sannu mai laulaka. Sallama ga sanyin rai da jiki, ya amincin ruhi, Fatima mabuɗin halarori, sanyin asubahi, ta gomashin masu isa gun Allah, umma ce wallahi. Wa ya samu ba don ku ba, wa ya bi ku ne bai rabauta ba. Kowa kaga ya wofanta ashe, babu ku a cikinsa, ku ne amincin da yake sadar da bayi ga Rabbu hakika. Subhanallah. Sannu ‘yar guda tamkar Da dubu sha zaman kiki huta a saman kujerar alfarma, dan kwakin cincinta mai zubar da jin feshin rama, yar tsatsin annabta wacce mai isa ce ta kai yake. Ɗaukaka da girma babu yake. Dole ne a zube a gaida ke, don kwakin fifita dukkanin isar wani wajibi ne ya zube a gabanki. Sai da na maɓuɓɓugar rahamar Allah, samuwar shurafa'u wadda Rabbu ya yi ajiya a cikinta tun cikin Hawa'u, shi ya sa ta bayyana kan kadarin sai da nisa'u Fatima da ke fa ake lamari. Ashe da ke cikin kowane kadari. Shi ya sa ranar da za ki zo an ka ba da bishara, wannan matsayin sairan mashar nan fa kai bai ɗauka. Ya Fatima ummu shurafa, assalamu alaiki. Fatima daban kiki ko a daban, kin daban da wajenki, zahirinki ya gagar bayi, to bale kuyanki, banda ku uwaye mala'iku, na ji suna yi wa aiki na Fatima bintul A'azam. Jauhara karimatul akaram. Mai kama da annabi aike ce, dan buruzin ɗaya ne, ake hakikanin haske ce, wadda Rabbu ya kalka. Kai batuli ta fakure masana, mai cikar kadari ce, duka alami na ta yi daban, mulgatil uliya ce, zahirin ta zai baka ma'aiki, baɗinin ma ita ce, yar gudaniya ga Muhammad ce. Ba a gane ainihin ta taƙaice. Ɗan tsaya kawai malam ka natsu, walwale nazarinka, dan da ka niza za ka haukace, kan mutum bai ɗauka. Wace mace ce zaki ka tsaro, dan cikar kadarinta, ko ina ta jefa biyar teke, dan ya kare isarta, ba a ja da sha madadin Allah, yanzu za a jigata, mala'iku suke yi mata aiki. Duk sakan take ƙara taraki. Inda duka halitta sun ka tsaya, ke anan kika soma, shi yasa na ce duk yanda na ce, kan ki tokin baka. Sai da ruhin shugaba wai ya kiki ne, kin saka ni sunuki, ni tafakkuri na ya kare a cikin nazarinki, kai ba za ya ɗauka ba ashe. Kun ji babban aiki, zahiri da ɓoya annabi ce. Ko ina azima ta yi fice. Duniya ba kai har alafira, duk suna sharafinsu, shi ya sa Rabbu ya ce komai sai da sa hannunku. Dan matso kai ka ji wani kadari wanda Rabbu ya bata, sai da tun nisa'il jannati kai shi fa ne matsayinta, sai duk shababul jannati sai an ka ce ‘ya'yanta, mai buɗe ta kuma mahaifinta ne. Farkon shiga cikinta annabi ne. Ba mai shiga sai ya shiga ka ne, mibtahul janna, ashe sai da kun tara isar da kan mutum bai ɗauka. An Da kuma kyawun nasaba, Rabbana ya baki cikar kyau da haiba da kwarjini, an zuba a jikinki. Jauhara ya kutul a'ala, wa ya samu ya taki in baga ki kowa ba ni gani. Duk hijabai sun karɓe ni. Fadima kawai ke nake gani kan saman kadarinki, kin fa nan naɗe matsayinsu ashe duk suna bayanki. Ya Fadima Ummu Shurafa, assalamu alaiki. Kai yan batun kyawo fa ake, subhanallahi, na na Fadima ta kai matuka. Allah wallahi, wadda an kace maka ta yi kama da Rasulallahi, kar kama yi mamaki kanta. Ta ƙure rubutun marubuta. In ka ce da mu ga yanda take, ka rage kadarinta, bar ta ce da su wani sirri ce, yadda kan suka ɗauka. In kana fasin ka ga tsabar kyau, dubi fuskar Binta, to a nan fa za ka ga madarar kyau na zuba a jikinta. Fuskar ta tafi zancin miƙe, ga girar ta kwanta, murmushin ta haske yake zuba. Ban san ta ya zan faɗe shi ba. Gashin nata yalyal zara-zara, ya kwanta malan, in ka gan shi har walƙiya yake, kama da gwal aka sulka. Kai Fadima kyakkyawa ce, assalamu alaiki. Kai Fadima kyakkyawa ce, assalamu alaiki. In ka ganta wallahi fara ce, assalamu alaiki. Ba gajera ba, ba doguwa ba ce, mai madaidaicin fatsayi ce. Ita ko a nesa ka hango ta, ɗan uwa ka fahimta, za ka gane wannan Fadima ce. Assalamu alaiki. Ba ta ɓuya bayyana take. Assalamu alaiki. Dan jikinta wani walƙiya yake. Ko ina zubar haske take. Inda duk ta so bayyana take. Assalamu alaiki. Ta zo guri kamshi yake. Assalamu alaiki. Inda ta sauko zo na tunawa. To a nan wurin aljanna take. Barka da zuwa rahamar Allah. Barka da zuwa taskar Allah. Assalamu alaiki. Barka da zuwa Nana Fadima. Sauko in jiki, zuciya ta bani yaƙinin kin iso, umma nuna isarki. Bi salam a nan ne za ni tsaya, damuwar mu Madina, sai da ki taimaki mai sunku, a kira mu mu gana, zuciya da ruhi na kwaɗayi, su zo gaban ku su zauna, sai da ku ce kulla mun ce. Na fasan da kun so ta kasance. Ga kiyanki ne babu jinkiri a cikin izinin ku, da kun kira to zan amsa kira in iso a gaban ku.